العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. A yau muna daren 6 ko? Muna daren 6 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1446, daidai da 5 ga watan 3, miladiya 2025, inda muka zauna a wannan masallaci na Hamza ibn Ali wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Niger, domin ci gaba da karatun littafin As-Sawmu wal I'tikaf na Al-Hafiz Ibn Abi Asim rahimahullahu ta'ala, wanda wannan shine darasinmu na 11, kuma za mu tashi a matashiya ta 66, Alhijamatu lis-sa'im. Malam zai tattauna hukuncin yin ƙaho lissa'imi ga mai azumi. Shin ya halatta mai azumi ya yi ƙaho ko bai halatta ba? Wannan matsalar babi uku malam zai kawo a kanta. A babi na farko zai tara muna hadisan da suka nuna cewa bai halatta ga mai azumi ya hidda ƙaho, kuma in ya hidda, da shi da wanda ya hidda mai ƙahon duk azuminsu ya lalace. A babi na biyu zai zo ya ƙulla muna babin da ke nuna cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya hidda ƙaho kuma yana da azumi, wanda shi kuma wannan babin sai ya nuna cewa kenan ya halatta ga mutum lokacin da yake azumi ya hidda ƙaho. A babi na uku mala ya ƙulla babin da ke nuna cewa an hana yin ƙahon ne a lokacin da ake jin tsoron yin ƙahon ya raunana mutum har ya kai shi zuwa ga lalata azumin shi. In ka haɗa waɗannan babuka duka, abinda za su baka shi ne ƙarshe natijar da malam ya ƙulla babi a kanta shi ne abinda aikin malamai yake a kansu, musamman jumhurin malaman musulunci, cewa yin ƙaho ya halatta ga mai azumi in dai ba ana jin tsoron in an yi mai ƙahon ba wannan ya raunana shi ya kai shi ga dole sai ya karya azumin shi. Yana gini kan wannan, hidda ƙaho ga wanda bai jin tsoron ya raunana shi, ko hidda jini kamar irin wannan lokaci namu wanda ake yi a likita, ko dai a hidda jini don a ƙara ma wani, ko kuma hidda jini na gwaje-gwaje da sauransu. Wannan duka abu ne wanda yake ya halatta insha Allahu ta'ala. Shi yasa malai ce alhijamatu lis-sa'im, hidda ƙaho ga wanda yake mai azumi. Sai ya ce afṭara al-hajim wal mahjum, da wanda ya hidda ƙahon da wanda aka hudda mai. Waɗannan hadisai da za mu karanta a wannan babi suna nuna cewa dukkan su azumin su ya lalace. قال حدثنا يعقوب ابن حميد قال حدثنا عبد الرزاق wanda shine Ibn Hammam as-San'ani, an Ma'mar, daga Ma'mar ibn Rashid al-Azdi, an Abi Yahya, an Yahya ibn Abi Kathir, daga Yahya ibn Abi Kathir al-Yamami, an Ibrahim ibn Abdullah ibn Qarid, عن السائب ابن يزيد الرافع ابن خديج رضي الله عنه أنه قال، رافع yake cewa قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzo Allah alaihi salatu wassalam yana cewa afṭara al-hajimu wal mahjum, da wanda ya hidda ƙahon da wanda aka hidda ma ƙaho dukkan su azumin su ya lalace. قال حدثنا ابن أبي شيبة قال حدثنا محمد بن فضيل، wanda shine Muhammad ibn Fudail ibn Ghazwan, an Ata ibn Sa'ib annahu qala, yake cewa shahida indi nafarun min ahli al-Basra, waɗansu jama'a daga cikin mutanen Basra sun ba da shaidu a gurina. Minhum, daga cikinsu akwai Al-Hasan, Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan Al-Basri. Sun ba da shaidu ala Ma'qil ibn Sinan, akan cewa Ma'qilu ɗan Sinan Radiyallahu anhu qala, yana cewa marra bi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, yace Annabi alaihi salatu wassalam ya huce gare ni, wa ana ahtajimu fi 18 min shahri Ramadan, a kwana na 18 daga cikin watan Ramadana. Faƙala, ya ce mini: aftara alhajim wal mahjum, da wanda ya hidda ƙahon da wanda aka hudda ma, dukkan su azumin su ya lalace. قال حدثنا دحيم قال حدثنا سويد بن عبد العزيز عن يحيى بن الحارث عن أبي الأشعث عن أسماء عن ثوبان رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، cewa Annabi alaihi salatu wassalam، marra bi rajulin, ya zo ya huce ga waɗansu mutane, ga wani mutum, wa huwa bi Baqi'il Gharqad, yana wurin da ake kira Baqi'ul Gharqad, fi 18, a cikin 18, madat min Ramadan, suka huce a Ramadana. Ya isko wannan mutumin yahtajib, yana hudda ƙaho. Faƙala, ya ce: aftara alhajimu wal mahjum, da wanda ke hudda ƙahon da wanda ake hudda ma, dukkan su azumin su ya rushe. Waɗannan hadisai, jumhurin malamai suna musu hukuncin cewa hadisai ne mansuha, wanda an shahe su, saboda hadisin da zai zo a can babi na uku insha Allah. Qala, yake cewa bayan wannan sai kawai babu yace: ihtajama an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama wa huwa sa'im. Nabi alaihi salatu wassalam ya hidda ƙaho kuma shi ɗin yana da azumi. Qala, yace: haddathana Abu Musa Muhammad ibn al-Muthanna al-Anazi قال حدثنا الأنصاري عن حبيب بن الشهيد عن ميمون بن مهران عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم احتجم، cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya fitar da ƙaho, wa huwa sa'im, yana mai azumi. قال حدثنا سليمان بن عمر أبو أيوب الرقي قال حدثنا عيسى بن يونس عن الأحوص بن حكيم عن أبي الزاهرية عن جبير بن نفير عن معاذ بن جبل رضي الله عنه أنه قال: احتجم رسول الله صلى الله عليه وسلم، وزل عليه الصلاة والسلام يا هدك هو صائم، ينادى أزمي. قال حدثنا أبو شعيب صالح بن زياد السوسي قال حدثنا موسى بن داود قال حدثنا محمد ابن عبد العزيز بن عمر بن عبد العزيز عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم، cewa Annabi alaihi salatu wassalam، ihtajama, ya hidda ƙaho, wa huwa sa'im, yana da azumi. قال حدثنا أبو يحيى صاعقة محمد بن عبد الرحيم قال حدثنا معلى بن أسد عن أبي عوانة عن مغيرة عن شباك عن أبي الضحى عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم احتجم وهو صائم. النبي عليه الصلاة والسلام ya yi ƙaho a lokacin da yake da azumi. Sai matashiya ta uku: man qala, malaman da suka ce zajara anha, Annabi ya tsawatar ne game da hidda ƙaho ga mai azumi alaihi salatu wassalam, makhafata da'fi, saboda jin tsoron wannan hidda ƙahon ya raunana mutum. Kenan sahihiyar magana shine hidda ƙaho ga wanda zai raunanawa, waɗancan hadisai da suke nuna hani sai mu yi wa mutum aiki da su, sai mu ce karka hidda ƙaho. Musamman kamar misali, mutum ne ya saba a ɗabi'ar shi in ya hudda ƙaho yakan wahalar da shi, yakan yi rauni, ko in ya hidda jini zai zamantowa yana raunanar da shi, ya galabaitar da shi, to sai a ce mishi kai an hana maka yin ƙaho. Amma mutumin da al'adar shi da ɗabi'ar shi in ya hidda ƙaho bai raunanar da shi, to wannan sai a ce hidda ƙaho ya halatta gare shi ko da ko yana da azumi. قال حدثنا أمية ابن بسطام قال حدثنا معتمر عن خالد عن أبي المتوكل عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رخص في الحجامة. النبي عليه الصلاة والسلام يا يسسوتي جمد هد قهو، wanda wannan hadisi hadisi ne sahihi. Qala Abubakar ibn Abi Shayba yake cewa ya'ni lis-sa'im, Yana nuhin yayi rangwamen hidda ƙaho lissa'imi, ga mai azumi. Ibn Hazm al-Andalusi rahmatullahi alaihi yake cewa lafazin rakhasa, an yi sassauci, ya nuna cewa a can da da farko babu sassaucin. An fahimta? Kenan wannan zai nuna cewa waɗancan hadisan na baya su suka fara gabata kamin Annabi alaihi salatu wassalam ya gayi wannan hadisi ne. قال حدثنا إسماعيل بن هود قال حدثنا إسحاق الأزرق عن سفيان عن خالد عن أبي المتوكل عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رخص في الحجامة. النبي عليه الصلاة والسلام يا يرنغمي نهد كهوغ وندي كمي أزمي. قال أبو بكر، أبو بكر بن أبي شيبة yake cewa wa ahsibu fi hadisi Mu'tamir, ya ce ina saran cewa a cikin hadisin Mu'tamir da ya gabata na farko kenan, a cikin shi akwai cewa wa inna ma zajara an zalika, Annabi alaihi salatu wassalam ya tsawatar ne a karon farko game da hidda ƙaho ga mai azumi makhafatar da'fi, saboda yana jin tsoron kada wannan ya raunana mai azumin har wannan ya bayi zuwa ga ya buƙaci ya aje azumin shi. Da haka dai wannan shine khulasar dalilan da suka zo a wannan matsala, cewa hidda ƙaho ga wanda ba zai raunana shi ba ko da yana da azumi ya halatta. Wanda zai raunana shi kuma har ta kai shi ga ya buɗe baki, to ya haƙura da yin ƙahon sai in ya zamanto ya buɗe baki, in ya sha ruwa. Babu sa'im ya taƙayya'u amdan aw zara'ahu alqai. Babin da yake magana game da mai azumi ya taƙayya'u amdan, ya taƙayya'u muta'ammidan, wanda yake yin amai da gangan, istaqa'a kenan, shi da kanshi ne ya nemi ya janyo aman. An fahimta? Aw zara'ahu alqai'u, ko kuma aman ya rinjaye shi, wanda waɗannan halayya ɗin guda biyu ne wanda sun sha bamban, hukuncinsu kuma ba ɗaya ba ne a fiƙihu. Mutumin da ya shayo amai da gangan, wannan ya karya azumin shi, kuma akwai ramko a kan shi. An fahimta? Saboda wannan babi da malam ya kulla yana dacewa da wani hadisin da malam bai kashi a nan ba, amma yana cikin Sunan Abi Dawud, wanda hadisi ne sahihi. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa wanda amai ya rinjaye shi ba da son shi ba yayi amai, to wannan babu komai a kan shi. Amma wanda ya janyo aman da kan shi, to wannan azumin shi ya lalace. An fahimta? Kenan kaga idan amai ya zo ma ba da gangan ba, kawai abin da akan ka kar ka haɗe shi ka koma da shi, ka bar shi kawai ya zuba, ka kurkura bakinka, shikenan ka shiga sha'anin ka ci gaba da azumin ka, azumin ka bai karye ba. Amma in kai ka jawo aman da gangan, to azumin ka ya karye, sai ka yi ramko, kamar yadda ya zo a hadisin da ke cikin Sunan Abi Dawud. Misali, mutum ne ya san cewa akwai wani turaren da in ya shaƙa shi zai yi amai, sai kuma ya shaƙa shi, to kaga wannan zai mai zai yi ramko. Ko ya sanya ɗan yatsan shi da kan shi ya tura, amai ya zo mai, to wannan ya karya azumin shi, wa alaihi alqada. Ha? Eh, in ya zo yin asuwakin yayi a hankali. In yayi da gangan asuwakin ya kai matuƙa har ya janyo shi, duk hukuncin guda ne, sai zamanto da gangan yayi. Tunda akwai abubuwan da ko an maka umarni da su ka yi su aka kai matuƙa, akwai halayen da ya zo sai a ce ka rage musu kai, kamar yadda zai zo gare mu a babin shaƙa ruwa. Kaga Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna cewa wa baligh filistin shaq illa an takuna sa'iman, ka kai matuƙa a wajen shaƙa ruwan ka zo a ruwalla, amma sai dai in kana da azumi kar ka shaƙa ka kai matuƙa. To haka yin asuwaki din. قال حدثنا يعقوب ابن سفيان قال حدثنا أبو صالح كاتب الليث قال حدثني الليث قال وحدثني خالد ابن يزيد عن سعيد ابن أبي هلال عن جعون، عن ابن جعونة الليثي عن أبي عدي الأنماري عن ثوبان مولى رسول الله عليه الصلاة والسلام عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال، cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa la yamna'na as-sa'im thalathatun, ababe guda uku. Ya lafazin yake a gurinku? Thalathatun la yamna'na as-sa'im.
A lafazi na gaba, thalathun la yuftirna as-sa'im. Na'am, ababe guda uku ba su hana mai azumi amfanuwa da su, wato ba a hana mai azumi ya amfana da su. A wancan lafazi da zai zo gaba, ababe guda uku ba su karya azumi. Na ɗaya, alhijama, hidda ƙaho, wal janaba, da wanda janaba ta kama. Taban wannan in a mawalki ne. A wannan babi malam zai babi akan shi gaba, cewa idan mutum yana da azumi ya kwanta ya yi maholki, babu ramko akan shi. Amma in shi ya janyo janabar da kanshi, misali yana a hulke ya tsaya ya ta tunani ko ya wasa da mace ko ya ta kallace kallace, sai maniyi ya zubo mai, wannan azumin shi ya lalace, zai yi ramko. Amma in jima'i ne ya yi, azumin ya lalace, zai yi ramko kuma da kafara. Ya za a yi kafara? Ita ma malam zai mata babi mai zaman kanshi. Walqai'u, da amai. Ha, walakin sai dai yukrahu lis-sa'im, ana ƙi ga mai azumi, wato ana haramta mai an ya taqayya amdan, yayi amai da ganga. Nan yukrahu ma'anar shi ana haramtawa, ha, ba makaruhi wancan na malaman fiqh ba. Wannan istilahi ne daga baya. Duk da yake hadisan da suka zo game da babin amai gaba ɗayansu hadisi guda ne ya inganta, shi ne hadisin da muka ce yana cikin Sunan Abi Dawud, cewa wanda ya shanyo amai da gangan a zai ramka azumi, wanda amai ya zo ba da gangan ba babu ramko a kan shi. Amma waɗannan da malam zai ka wannan babi dukkan su isnadan su da'ifai ne, kamar wannan isnadin shi da'ifi ne, haka wannan na biyu ma, na uku din ma muttarib ne shi ma. قال حدثنا الشافعي قال حدثنا عبد الرحمن ابن زيد. Wannan da'ifi ne, shine illar isnadin, Abdurrahman ibn Zaid da'ifi ne. قال حدثنا عبد الرحمن بن زيد بن أسلم عن أبيه عن عطاء بن يسار عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أنه قال، يتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاث، أبا بغدا أكو، لا يفطرن الصائم، باس وروري mai azumi azumi shi: alqai'u, amai, wal hijama, hidda ƙaho, a wannan lafazin warru'af, da haɓo. Haɓo yana daga cikin abubuwan da ba su lalata azumi, an fahimta? Tunda abu ne asali wanda jini ne kai wanda yake zubowa, da haka bai lalata azumi. قال حدثنا محمد بن ابي بكر قال حدثنا يحيى بن سعيد عن شعبة قال حدثني أبو الجودي عن أبي بلج، هكذا، عن أبي شيبة، دقى أبو شيبة، أنه قال yake cewa قلنا لثوبان، ya ce sun ce ma Thauban: حدثنا، ka labarta mu da wani hadisi. Qala, ya ce ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qa'a fa aftara, ya ce na ga Annabi alaihi salatu wassalam yayi amai, bayan yayi amai sai ya buɗe baki. Wannan hadisi da'ifi ne, saboda me? An rawaito shi da huskoki daban-daban da hanyoyi daban-daban wanda ke hukunta cewa hadisi ne mudtarib, wanda da'ifi ne. Duk da wasu malamai na inganta shi ko kuma su yi ƙoƙarin hassana shi, amma sahihiyar magana shine hadisi ne da'ifi. قال حدثنا عبد الوهاب ابن الضحاك قال حدثنا إسماعيل ابن عياش عن راشد ابن داود عن أبي أسماء عن ثوبان أنه قال يتي رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم قاء فأفطر. Yace ya ga Annabi alaihi salatu wassalam yayi amai sai ya buɗe baki. Shi ma kamar hadisin da ya gabata ne, hadisi ne da'ifi. Al-Baihaqi yayi bayanin ittirabin wannan hadisi a cikin littafin shi Al-Khilafiyat. Sai babi na 70 daidai, babu sa'imi idza sabahu ahadun ma yaqul. Babin da yake nuna cewa idan mai azumi wani ya zage shi, ya neme shi fitina, ya fara gaya mai bakakin maganganu, shi mai azumin me ya kamata ya gaya mai? Wannan babin zai muna bayanin abin da ya kamata ya gayi. Wa nahyu sa'im, da kuma hana mai azumi anir rafath, daga yin ƙazaman maganganu, maganganun batsa da sauransu. قال حدثنا ابن مصفى قال حدثنا محمد بن حرب عن الزبيدي عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال، يتي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، يتي ناجى النبي عليه الصلاة والسلام yana cewa إذا سب أحدكم، idan aka zagi ɗayanku، وهو صائم، yana mai azumi, Falyaqul, ya ce inni sa'imun, ce ni mai azumi ne, bana rigima. Yanha bidhalika, annabi alaihi salatu wassalam yana hani ne da wannan maganar tashi, an muraja'ati sa'imi man sabbahu, na kada mai azumi yayi muraja'ar wanda ya sha shi, wanda ya zage shi, wato kada ya bi shi ya faɗa ya faɗa shi ma, wa sibabihi, da kuma zagayya tsakanin sabbahu ya zage shi, sibab wanda yake neman su yi zagayya da shi. قال حدثنا يعقوب بن حميد قال حدثنا ابن أبي حازم عن العلاء عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، cewa annabi alaihi salatu wassalam yana cewa man kana sa'iman, wanda yake mai azumi, fala yarfath, kada yi kazamar magana, irin maganganun sun ga shahi harkar batsa, al'auran maza da mata da sauransu. Wala yajhal, kuma kada yi wauta, kada mai azumi yayi jahilci, ya aikata abun wauta. Fa in imru'un sabbahu, idan wani mutum ya zage shi, aw shatamahu, ko ya gaya mai bakar magana, falyaqul, ya ce inni sa'imun, inni sa'imun, inni sa'im, ni mai azumi ne, ni mai azumi ne, ni mai azumi ne, bana rigima. قال حدثنا الحسن بن علي الحلواني قال حدثنا عبد الرزاق بن همام عن ابن جريج، دقى ابن جريج عبد العزيز ابن عبد الملك ابن جريج المكي، قال يتي أخبرني عطاء، يتي عطاء ابن رباح يا باني الأباري، عن أبي صالح الزيات، دقى أبو صالح السمان الزيات، أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول، cewa ya ji Abu Hurairah yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ji annabi alaihi salatu wassalam yana cewa idza kana yawmu sawmi ahadikum, idan ranar azumin ɗayanku ta kama, ma'ana idan ɗayanku yana azumi, to fala yarfuth, kada yi ƙazamar magana, yawma idin, a wannan ranar, wala yaskhab, kada yi hayaniya, hargowa, rikici, rigima, hayaniya kada yi. Fa in sabahu ahadun, idan wani ya nemi su yi zagayya, saboda ya zage ka, ya gaya ma bakar magana, me yake jira? Kai ma ka maida mai, a ci gaba da rigima. Aw qatalahu, ko mutumin ya yaƙe shi, ba ko ya kashe shi ba ko, fali ya kul, ya ce to inni sa'im. Kaga in ya kashe shi ya zo shi zai ce inni sa'im. Fali ya kul, ya ce inni sa'im, ni mai azumi ne, inni sa'im, ni mai azumi ne. Mai taƙiƙi ya ce wannan hadisi yana cikin Sahihu Muslim, wal haqq, abinda gaskiya, yana Bukhari da Muslim. Yana daga cikin ababen da mai tahqiqin nan yake haɗuwa a cikinsu sosai, zaka ga hadisi muttafaqun alaihi kawai sai ce rawahu Muslim. Ni hatta kai da ma na tambaye kaina wai mi Bukhari yayi mai. So da yawa yakan yi wannan, zaka ga hadisi muttafaqun alaihi sai ya ƙyale shi kawai ya ce rawahu Muslim. A yau ma misallan za su wuce gare mu insha Allah. Kenan dai wannan yana nuna cewa a musulunci tarbiyyar da ake ma mai azumi tarbiyya ce mai ƙwari. Zai yi azumi na ci da sha da duk abin da ke tsayuwa a matsayarsu, sannan kuma zai yi azumi na al'aurar shi, ba zai kusanci mace ba, in mace ce ba za ta kusanci namiji ba. Sannan kuma gaɓoɓinka za su yi azumi, hannayenka, ƙafafunka, idonka, halshenka, kunnanka, duk waɗannan za su yi azumi. Karka kalli haram, karka saurari haram, karka ci haram gurin buɗe baki, karka rinka ƙazaman maganganu, kada hannunka ya taɓa haram ko wata hada-hada ta haram, kada ƙawahunka su je gurin haram da sauransu. Duka gaɓoɓinka ya kamata su zamanto masu azumi. Babi na 71, as-sa'imu yaghtab aw yakzib, hukuncin mai azumi a yayin da yake cin naman wani, yake yi da wani, aw yakzib, ko yake ƙarya, yana da azumi amma yana ƙarya. قال حدثنا يعقوب بن حميد قال حدثنا عبد العزيز بن محمد وعبد الله بن موسى ومحمد بن فليح وعبد الله بن رجاء عن ابن أبي ذئب عن سعيد المقبري عن أبيه عن أبي هريرة. Anan nan yana riwaya daga Sa'id al-Maqburi an abihi, daga baban shi, ha, Abu Sa'id Kaisan al-Maqburi an Abi Huraira. A isnadan da suka wuce a baya yadda muka saba, an al-Maqburi an Abi Huraira. Shi al-Maqburi yana riwaya daga Abu Huraira Kai tsaye, kuma wani lokaci yana riwaya daga baban shi, daga Abu Huraira. Da haka duka biyu din tabbatattu ne daga gare shi. Annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, cewa annabi alaihi salatu wassalam yana cewa, man lam yada qawla zur, wanda duk bai bar magana ƙarya ba, magana zur, maganar da ba ta gaskiya ba, ko kuma a babin shaidu, shaidun zur, ha, wal amala bihi, da kuma aiki da ƙaryar, to falaysa lillahi haja, Allah baya da buƙata an yada ta'amahu wa sharabahu, na mutumin ya ƙyale cin shi da shan shi. Wato in kana azumi, Allah ba yana son kai azumin ci da sha kadai ba ne, a yana son kai azumi ne na gaɓoɓi gaba ɗaya, ka nisanci haramu da duk abin da yake lalata azumi. Mai daƙiƙi ya ce wannan hadisi Annasa'i ya rawaito shi fil Kubra, sannan kuma ya kawo cewa Ibn Khuzaimah ya rawaito shi. Wannan hadisi kuma yana Sahihul Bukhari, yana cikin Sahihul Bukhari. قال حدثنا هشام بن عمار ويعقوب بن حميد قال حدثنا عبد العزيز بن محمد عن عمرو بن أبي عمرو عن سعيد المقبري عن أبي هريرة، kaga nan daga Abu Hurairah kai tsaye, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa annabi alaihi salatu wassalam yana cewa, rubba qa'imin hazzuhu min qiyamihi as-sahar. So da yawa zaka iya samu wanda yana ƙiyamun laili cikin dare, amma iyakacin rabon shi cikin ƙiyamun lailin shine rashin kwana. Me ma'anar wannan? Ya kwandare yana sallah amma bai da lada, ko dai saboda riya ko saboda wani abu daga cikin ababen da suke lalata ladar shi. Wa rubba sa'imin hazzuhu min siyamihi, so da yawa zaka samu mai azumi wanda kason shi da rabon da zai samu cikin azumin shine alju'u wal atash, yunwa da kishirwa. Bai da sakamako a gurin Allah, saboda yana da azumin yayi ta zage-zage, yayi ta hwadace-hwadace, yayi kalle-kalle, yayi saurare-saurare na ababen da bai halatta ba, har a wayi gari duka ladar waɗannan abubuwan sun canye ta. Sai zamanto shi kam yayi azumin, ba a cewa bai yi ba, amma kun bai da lada a gurin Allah. Wanda wannan hadisi sahihi ne. قال حدثنا يعقوب قال حدثنا أنس بن عياض عن الحارث بن عبد الرحمن عن عطاء بن ميناء عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، cewa annabi alaihi salatu wassalam qala, yana cewa, laysa siyam bit-ta'am wa sharab, ba iyakacin azumi kadai shine ka kici da sha ba, innama siyamu min al-laghwi war-rafath, shi azumi ana yin shi hatta daga allahu. Allahu shine duk abin da bai da fa'ida na maganganu da ayyuka, warrafas, da kuma kazaman maganganu. Wannan hadithin isnadin shi da'ifi ne, a cikin shi akwai al-Harith ibn Abdurrahman wanda saduqun ne yahim, ha, wanda zaka ji Ibn Hajar na cewa saduq yahim ko saduqun lahu awham ko saduqun yukhti. Wannan suna daga cikin wanda hadisin su bai kai matsayin hadisi hasan ba, ƙasa suke ga hasan, da'ifi ne. Sai dai riwayoyinsu ana amfani da su a babin shawahid da mutaba'at. Babu sa'im yujami'u ahlahu fi shahri as-sawm, babin da zai magana hukuncin mai azumi wanda ya yi saduwa da matar shi a cikin Ramadana, wato kuma dukkan su suna da azumi ko ɗaya daga cikin su yana da azumi. Tunda cikin yinin Ramadan idan ya zamanto da shi da matar ba su azumi, dokar ba ta shahe su ba. Ko dai misali ta yi sun yi balaguro ne suka iso gida rana ba ta faɗi ba, ko misali dukkan suna da lura daga cikin lalurori na shari'a wanda suka ba su damar ajiye azumi, to wannan dokar ba ta shahe su ba. Amma wanda su duka biyu suna da azumi ko ɗaya daga cikin suna da azumi, to haramun ne a yi saduwa. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن حميد بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال، يتي أتى رجل، wani mutum ya zo gurin annabi alaihi salatu wassalam, wurin annabi alaihi salatu wassalam. Kun ga nan ma mai taƙiƙi ƙasa cewa ya ko rawahu Muslim, Ibn Abi Shayba da Muslim. Na hadisi asali muttafaqun alaihi ne shi ba. Yace wani mutum ya zo gurin annabi alaihi salatu wassalam, fa qala, sai mutum ya ce halaktu, ya ce ya halaka. Fa qala, ya ce wa ma zaka? Annabi ya ce me ya faru da kake cewa ka halaka? Qala, ya ce waqatu ala ahli fi ramadana, ya ce ya kusanci matar shi, ya sadu da ita cikin Ramadana.
Qala, ya ce i'tiq raqabatan, je ka ‘yantar da bawa. Wannan a lokacin da ake samun bawa kenan. Qala, ya ce la ajidu, ya ce ba ni samu. Qala, ya ce to fa sum shahrayn mutatabi'ain, to je kai azumin wata 2. Qala, ya ce la utiqu, ba ni iya, tsoho ne ya gaji, bai iya azumin wata 2 ya raga juna. Qala, ya ce to at'im 60 miskinan, ka ciyar da miskini 60. Fa zakara al-hadith, ya ci gaba da koro hadisin. Ƙarshen hadisin cewa shi ma la ajidu, ce banda ma indi banda. Shikenan sai ya kama guri ya zauna. Ana nan sai aka kama Annabi alaihi salatu wassalam kwando na dabino, ya ce to ɗauki wannan ka je ka ciyar da shi ga iyalanka. Ya ce ala afqara minni, akan kuma wani wanda hini talauci a garin nan. Wato yayi kwaɓi, an ce kana iya yantar da bawa, ya ce bai iya. Kana iya azumin wata 2, ya ce bai iya. Kana da abincin da zaka ciyar da miskinai 60, ya ce banda. Babu ƙohohi, duk sun rihe. Sai ya kama guri ya zauna. Sai aka kama Annabi alaihi salatu wassalam da bino, sai ce ɗauki da bino ka je kai sadaka, kai kafara. Ya ce kuma akwai wanda zan ma sadaka wanda yi ni talauci a garin nan? Ya ce wallahi kaf ɗin Madinan nan ba gidan da hina wa talauci. Aka ce to ɗoka ka je ka ciyar da iyalanka. Shikenan, mas'ala ta ƙare. Hadisi ne muttafaqun alayhi. قال حدثنا أحمد ابن عبد المؤمن المصري قال حدثنا ابن أبي أويس عن أبيه، ابن أبي أويس إسماعيل كنا، عن أبيه دقى بابنشي، عن ابن شهاب دقى ابن شهاب، عن حميد بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال يكي تشوى أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام يا أمرني الذي أفطر، ga wanda ya buɗe bakin nan nashi ta hanyar saduwa da matar shi cikin Ramadana, an yaqdi yawman makanahu, cewa ya ramka wani yini maimakon yinin da ya lalata nan. Kenan sai ya zamanto wancan yini da ya karya azumin ta hanyar jima'i da shi, wannan yinin yana nan zai ramka shi. To bayan wannan kuma sai kafara ta zo. Shi ne kafarar, in ana samun bawa sai a ce mai ‘yantar da bawa. In ya gagara ko bai samu, sai a ce i azumin wata 2 jere ga juna. Idan bai iyawa saboda rashin lahiya ko sauransu, to sai a ce ya ciyar da miskini 60. Kuma a tartibin na a jerin na haka zai jera su. An fahimta? To zancen cewa zai ramka wancan yini wanda ya lalata nan, Ibn Abi Uwais ya rawaito shi, wanda Ibn Abi Uwais kusan da cewa mutum ne mai rauni a har da shi, yana da kurakurai da yawa a har da shi, amma riwayoyin shi wanda suke a cikin Bukhari da Muslim riwayoyi ne ingantattu, saboda kamar yadda muka taɓa gani a karatun Bukhari, shi Ibn Abi Uwais sai da ya kama Imam Bukhari littafin shi da yake riwayar hadisan shi, Bukhari ya zaɓi hadisan da suka inganta a ciki. Kenan kharijus sahihain, a wajen Bukhari da Muslim, hadisan shi hukuncin su daban da wanda ke cikin Bukhari da Muslim. An fahimta? To wannan ziyadar ta cewa an yi umarni ya ramka wancan yini, duk wanda suka rawaito su du'afa'u, kamar mutane ne masu rauni, ko dai rauni wanda yake mai sassauci ko kuma mai tsanani. Ibn Abi Uwais yana ciki, akwai Hisham ibn Sa'ad, shi ma da'ifi ne, akwai Abdul Jabbar Ibn Umar, shi wahin, sannan kuma akwai Hajjaj ibn Artat, dukkan su du'afa'u. Da haka malamai ke cewa a hadisance wannan ziyadar bata inganta ba. To amma a babin fiqhu, wannan yinin zai ramka shi ko ba zai ramka? Sai a ce zai ramka shi, saboda wasu dalilai na daban, ba don wannan ziyadar ba. Dalilai na daban suna tabbatar da cewa duk farillar da ka rosa sai ka ramka ta. Misali, ai mun karanta cewa ko mun gani cewa Imam Abu Dawud ya rawaito hadisi, Annabi yake cewa alaihi salatu wassalam, wanda ya janyo amai da gangan, me ya ce? Fa alaihi alqada, saboda farilla ce ya bata. Kamar kana sallar azhar ne misali, sai ka lalata ta, to kaga dole zaka ramka ta. Wanda almazahibul arba'a, mazhabobin nan guda huɗu duka sun yi ittifaki kan wannan: mazhabar Abu Hanifa da mazhabar al-Imam Malik da mazhabar Shafi'i da mazhabar Ahmad ibn Hanbal, dukkan su suna akan cewa zai ramka wannan yinin saboda waɗansu dalilai na daban, ko da ba don wannan ziyadar ba. قال حدثنا عمرو بن عثمان قال حدثنا الوليد عن الأوزاعي عن الزهري عن حميد بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Manzo Allah alaihi salatu wassalam yana cewa khudhu, ka riƙi wannan dabinon da aka baka, ka je ka ciyar da miskinai 60, wastaghfir rabbaka, ka roƙi gafarar Ubangijinka. Kaga wanda ya nuna cewa me wanda ya yi saduwa da iyalin shi da rana a cikin Ramadana bayan suna azumi ya tabka babban zunubi, ba ƙarami ba. Da haka tunda ya yi zunubi dole ya tuba, sannan kuma zai ramka wannan yini din, sannan kuma zai yi kafara. Kafarar kuma in ana samun bawa, muka ce zai yantar da bawa, in ba a samu ya yi azumin kwana 60 jere ga juna, a azumin wata 2, ko da bai zan kwana 60 ba, watanni 2, tunda watanni za su yi 29 tara. In bai iya yin wannan a lokacin sai ya ciyar da miskini 60. To wannan nau'i na kafara din jima'i kadai yake da shi, don abin da ba jima'i ba ya da wannan kafara. An fahimta? Duk da su Malikiya cewa suke ko wanda ya karya azumi da gangan zai yi kafara ɗin nan, sun yi kiyashin shiga mai, sun yi kiyasin shiga wanda ya sadu, wanda wannan kiyasi ne wanda mai rauni ne. Babi na 73, babu sa'im yusbihu junuban qabla an yaghtasila. Babin da yake nuna hukuncin mai azumi wanda ya wayi gari yana da janaba kamin yayi wanka, ya ɗauki azumi, alfijiri yake to bai wanka ba, me hukuncin azumin shi? قال حدثنا يعقوب قال حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن الزهري عن أبي بكر بن عبد الرحمن أنه قال يتي دخلت أنا وأبي، ya ce da shi da baban shi Abdurrahman kenan, sun shiga ala Ummi Salamata, gurin Ummu Salama, wa Aishata, da kuma Aisha radiyallahu anhuma, fa akhbarata, su duka biyu sun ba da labari cewa annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, cewa annabi alaihi salatu wassalam kana yusbihu junuban, ya kasance kan wayi gari yana da janaba, wato asuba na isko shi yana da janaba, min ghairi hulm, ba tare da mahorki ba, thumma yasumu, kuma ya ci gaba da azumin shi. Wato wannan na nuna cewa baya daga cikin sharuɗan ingancin azumi ka ɗauke shi baka da janaba, ba sharaɗi ba ne. Mutum zai iya yana da janaba ya yi sahur, sai in zai je sallah da asuba sai ya yi wanka, wannan ba laifi a kai. Wanda wannan hadisi malam mai takhriji ya ce akhrajahu Abdurrazzaq fi musannafi, hadisi wanda Bukhari da Muslim kuma sun rawaito shi. قال حدثنا هدبة قال حدثنا همام عن قتادة عن سعيد بن المسيب عن عامر بن أبي أمية أخي أم سلمة عن أم سلمة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم، cewa النبي عليه الصلاة والسلام كان يصبح جنبا، ya kasance kan wayi gari da sahi yana mai janaba, thumma yasumu, sannan kuma ya ci gaba da azumin shi, wala yuftiru, bai buɗe baki. Idan mutum yana ɗaukar azumi ko da yana da janaba, kaga saɓanin injinin al'ada ne shi, mace ba ta ɗaukar azumi da jinin al'ada. To amma jinin ya tsaya, ta yi sahur, wanka ne kawai ba ta yi ba, ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta, da shi da janaba duk guda ne, tunda ba ta da jinin ya tsaya, wankan ne kawai ba ta yi ba. To wannan shi ne abin da aikin Annabi alaihi salatu wassalam ya tabbata a kan shi daga ƙarshe. Amma a farko mai azumi bai ɗaukar azumi in yana da janaba, wannan a farko kenan. Wanda abin da ya faru daga ƙarshe shi ne malam zai jinkirta a nan, wanda ya kamata a ce ya jinkirta shi. قال حدث من قال لا يصوم يومه ذلك, babin da ke nuna wasu malamai sun ce mutum bai azumtar wannan yinin nashi wanda ya ɗauki azumi da janaba ciki, wanda wannan doka ce wanda an shahita. قال حدثنا عبد الأعلى ابن حماد قال حدثنا حماد بن سلمة عن ابن عون عن رجاء ابن حيوة عن يعلى ابن عقبة أنه قال, cewa shi Ya'la ibn Uqba yana cewa asbahtu junuban, ya ce na tashi da sai ina da janaba, fa ataitu Aba Huraira, nazo gurin Abu Huraira, fa sa'altuhu, sai na tambaye shi, fa qala, ya ce aftir, ya ce ka je ka buɗe baki kawai, baka da azumi. Fa qultu, nace ma Abu Huraira, ala asumu wa aqdi yawman akhar, kana cewa in buɗe baki, wai bazan ci gaba da azumin a haka in riƙe baki wani lokaci in ramka wani madadin wannan? Fa qala Abu Huraira, sai Abu Huraira yake cewa Amma inni lam asma'hu min rasulillah alaihi salatu wassalam. Yace shi asalin wannan hadisi bai yi shi daga annabi alaihi salatu wassalam, wanda ke nuna cewa in ka tashi da janaba wannan ranar azumin bai inganta. Yace walakin akhbarani al-fadlu, sai dai al-fadlu ya bani labari, wanda Ibnu Abbas ɗa ne ga al-Abbasu Ibnu Abdul Muttalib, an rasulillahi, daga annabi alaihi salatu wassalam. قال حدثنا ابن كاسب قال حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن الزهري عن ابي بكر ابن عبد الرحمن عن ابي هريره ان رسول الله عليه الصلاه والسلام قال، cewa annabi alaihi salatu wassalam ya ce man asbaha junuban, wanda ya wayi gari yana da janaba, to wannan azumin nashi ya karye, ya sake samu. Fa zakar alhadith, ya ambaci hadisi har ƙarshe. Wanda kun ga Abu Hurairah asali shi ba shi ya ji wannan hadisin ba daga annabi alaihi salatu wassalam, wa inna ma da Al-Fadl ibn Abbas da Abdullahi ibn Abbas, su biyu ɗin nan su suka ba shi labarin hadisin. Da haka in ya zo ba dole ba ne sai ya ce daga Al-Fadl ibn Abbas ko daga Abdullahi ibn Abbas daga annabi. Wani lokaci kawai sai ya ce qala Rasulullah alaihi salatu wassalam, saboda sahabbai suna irsali tsakaninsu. Idan sahabbai dukkan su amintattu ne, in guda ya baka labari, ka san da cewa kawai gaskiya ya gaya maka. قال حدثنا أبو المغلس قال حدثنا فضيل ابن سليمان عن أبي حازم قال حدثني عبد الملك ابن أبي بكر ابن عبد الرحمن ابن الحارث ابن هشام عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال، cewa Abu Hurairah yana cewa sami'tu fulanan wa fulanan, ni na ji wane da wane ne, yana nuni Abdullahi bin Abbas da Al-Fadl, su biyu ɗin nan ne yazkurani, suke ambaton shi hadisin nan, an rasulillah, daga annabi alaihi salatu wassalam. Wanda wannan hadisi asali yana cikin Sahihul Bukhari, cewa da Al-Fadl ibn Abbas da Abdullahi ibn Abbas su suka gaya ma Abu Huraira wannan magana din. To amma bayan an zo an gaya ma shi Abu Huraira, aka ce mishi ga abinda Ummu Salama ke cewa da Aisha, da haka sai ya bar waccan maganar ta Al-Fadl da kuma ta Abdullahi bin Abbas, sai ya koma kan hadisin Ummu Salama da kuma hadisin Aisha. An fahimta kenan, shi da kanshi ya janye wannan fahimtar da yake a kanta, kamar yadda yake a cikin Sahihul Bukhari. Haka kuma Ibn Abi Shayba a cikin Al-Musannaf ya rawaito da isnadi sahihi zuwa ga Abdullahi bin Abbas cewa ya zuwa ga Abu Huraira cewa ya tashi daga wannan fatawar. Daga cikin ababen mamaki da na taɓa haɗuwa da su, wani ba Misri, irin 'yan ƙalaƙaton Misra ɗin nan, amma ɗan ƙalaƙato ba irin wancan ɗan ƙalaƙaton 100% ba. Kusa 'yan ƙalaƙato ai mazhaba mazhaba ne, su da kansu a rikice suke. Cikinsu akwai masu inkarin hadisai gaba ɗai, wanda su ne aka yi sai da 'yan ƙalaƙato a ƙasashenmu, kuka ce 'yan gungiya, kuka ce 'yan suksukiya yanzu, tunda sun zama akwai mabiya masu suka, ko kuma ka ce misali 'yan tatsi ne. Akwai masu inkarin sunna ɗin gaba ɗai. Akwai waɗanda kuma sunnar a sunnar ƙauliya, sunna ta magana, ita ce suke inkari, banda a sunna alfi'iliya. Me a sunna alfi'iliya? Sunna wadda aka yi a aikace. Sai su ce misali sallah yadda muke yin ta a yanzu a aikace haka take daga annabi alaihi salatu wassalam. Dan sun yadda da cewa siffar yadda ake sallah ɗin nan babu shi a Qur'ani. Allah dai ya ce a tsayar da sallah, to amma raka'a nawa nawa ne babu wanda a Qur'ani. Duk wanda kaje ya zo yana kama ayoyi cewa Allah ya ga rako'in sallah a Qur'ani, shirme yake ma, yana maka wasa da hankali ne, babu su a Qur'ani. Sannan an yi kabbara, a yi kabbara ga abin da za a karanta, an yi rukuyi ga abin da za a karanta, an taso ga abin da za a karanta, cikin sujada ga abin da za a karanta, ga zaman tahiya, ga wannan duk a sunna yanzu. Sai su ce wannan sunna ce a aikace wadda musulmai sun gada daga annabi alaihi salatu wassalam, tabi'ai daga sahabbai, tabi'ut tabi'ina daga tabi'ai, haka aka yi ta gada har yau. Da haka wannan ba iya samun kuskure a ciki. Sai su ce sun yarda da irin waɗannan sunnoni. Ko kuma azumi, cewa ga watan shi shine na tara, sai su ce wannan duk ba kuskure a ciki, as-sunnal fi'liyya ce, sun yarda da ita. Ko kuma ayyukan hajji yadda ake su a aikace. To amma kana zuwa ka ce innamal a'malu binniyat, sai su ce wannan sunna ce kauliya, ba su yarda da ita ba. An fahimta? Akwai wanda kuma cewa suke a sunnonin sun yarda da mutawatiri, duk sunna mutawatira sun yarda da ita.
Ya ga sunna mutawatira shine hadisin da jama'a suka rawaito daga jama'a tun daga farkon isnadin har ƙarshe, ta yadda a hankalce ba ta iya a ce waɗannan mutanen duka sun haɗu sun yi ƙarya ne. Sai su ce irin wannan sunna mutawatira suna karɓa, amma duk abin da yake ahad bai kai mutawatiri ba, to ba sa karɓan shi. To daga cikin irin waɗannan masu ra'ayi na inkarin wani ɓangare na sunna, ya ce shi bai ma yadda da gaskiya Abu Huraira ba. Lokaci yayi karan sank a sai mun yi awa ɗaya ai buɗe wannan magani. Ya ce shi bai yadda da gaskiya Abu Huraira ba, ya jingina Abu Huraira ga ƙarya. Ya ce me dalili? Ya ce yanzu ka ɗauki wannan hadisi nan a wannan riwayar cewa an Abi Huraira, daga Abu Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama asbaha junuban. Nan yayi riwaya daga annabi kai tsaye alaihi salatu wassalam. Ya ce amma da aka zo aka ce mishi kuma Ummu Salama da Aisha sun ce annabi yakan tashi da janaba alaihi salatu wassalam, sannan kuma ya wayi gari da ita yana mai azumi, sai in zai je sallar asuba yayi wanka. Yace sai kuma Abu Hurairah ya nuna cewa da Alfadlu da Abdullahi ibn Abbas kenan wai yanzu ya janye kanshi kuma sai ya dora mu wadansu laihin. Kaga wannan wanda ya san suwaye sahabbai bai yi wannan tunani game da sahabbai, musamman nan da ya ce anna Rasulullahi, cewa ya samitu, bai ce samitu ba, cewa ya annabi ya gai alaihi salatu wassalam, bai ce shi ya ji ba. Da haka lokacin da aka zo aka ce mishi da Aisha da Ummu Salama sun gai kishiyar maganar ka, ya ce tawadin ni ma ga inda na ji ta. Abu ne wanda yake wadih. Yanzu ga shi ai muna magana sai mu ce annabi ya ce alaihi salatu wassalam. An fahimta? Ina nuhin yanzu cikin darasi in nace annabi alaihi salatu wassalam ya ce, ina nuhin ni na ji daga kaina. To amma kana rutse ni kace kai maganar nan taka, sai in ce ga inda na samu ta. Irin wannan ne Abu Hurairah. Amma shi da yake fi nafsihi hawan, akwai son zuciya tare da shi da bid'a da lalaci, sai ya zamanto yana tugumar sahabbai da ƙarya. Yasallallahu salamata wal afiya. Wanda sahabbai alqur'ani ne ya wanke su radiyallahu anhu. Tayyib, muji as-sa'im idza akala wa shariba nasiyan li sawmihi. Me hukuncin mai azumi wanda ya ci abinci ko ya sha abun sha nasiyan, cikin mantuwa? Ha, nasiyan li sawmi, yana mai manta azumin shi, ya manta da yana azumi, kawai sai ya ci ko ya sha, to me hukuncin azumin shi? قال حدثنا عبيد الله بن معاذ قال حدثنا أبي قال حدثنا عوف عن محمد عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzo عليه الصلاة والسلام yana cewa idza kana ahadukum sa'iman, idan ɗayan ku yana da azumi, fa akala, sai ya ci, wa shariba, ya sha, nasiyan, cikin mantuwa, to fa inna ma at'amahu Allah wa saqahu, Allah ne ya ciyar da shi, Allah ne ya shayar da shi. A riwayar al-Hakim cikin al-Mustadrak akwai ziyada, wani ƙari wanda bai inganta ba, cewa wala qada alaihi wala kafara, babu ramko ba kafara akan shi. To wanda nan kun ga mai tahqiqi yayi yadda ya saba, yace akhrajahu Muslimun, wanda wannan hadisi yana cikin Bukhari da Muslim gaba ɗaya. To da wannan sai zamanto malaman musulunci suka tattauna wannan hadisi. Me ake nufi da Allah ne ya ciyar da shi ya shayar da shi? Shin ana nuhin tun da ya ci ya sha kan kuskure, Allah ya ciyar da shi ya shayar da shi, wato ba ramko ba kafara? Ko kuwa ana nuhin Allah ya ciyar da shi, Allah ya shayar da shi, ba ya da zunubi, amma zai yi ramko? Shi Imam Malik haka ya ɗauki hadisin, ya ce inna ma at'amahu Allah wa saqahu babi ne na kuskure, rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, ya ce amma za ka yi ramko. Wanda wannan magana ta Imam Malik magana ce mai rauni. Inna ma at'amahu Allah wa saqahu, ana nuhin Allah ya ciyar da shi ya shayar da shi, ba laihi akan shi. Wanda babu laihi akan shi za a sa shi ramko? Babu zancen ramko akan shi. قال حدثنا يعقوب قال حدثنا ابن رجاء ومروان ابن معاوية عن هشام عن محمد عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله. قال حدثنا أبو بكر قال حدثنا أبو أسامة عن عوف عن خلاس ومحمد عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله. باب يستنشق الصائم إذا توضأ. أيوة، باب، عفوا، كيف يستنشق الصائم، yaya ne mai azumi zai shaƙa ruwa A yayin da yake arwalla, yaya ya kamata ya shaƙa ruwa a lokacin da yake arwalla? Daga cikin wanda zaka samu suna wahala, irin masu wasu wasi, sai ga mutum ga azumi bai son kurkura baki. Na taba jin wani wanda yake wani malami tambaya cewa har ya halatta ya shafa ga bakin shi, ya dan shashafa sama? Yace saboda wai in ya kurkura bakin shi yake ruwan sun rage, yayi ta zubda miyau, yayi ta zubda haka wajen shakawa. To wannan duka ya daga cikin wasu wasi na shaida. قال حدثنا أبو بكر قال حدثنا يحيى بن سليم عن إسماعيل بن كثير عن عاصم بن لقيط بن صبرة عن أبيه أنه قال يتي قلت يا رسول الله، يتي لقيط يتي يا تنبي النبي عليه الصلاة والسلام، يتي يا رسول الله، يا من الله، أخبرني عن الوضوء، كباني لاباري game da arwalla. قال sai ya ce mishi asbigh alwudu'a, ka cika arwalla, ka yi ta da kyau in ka zo za ka yi arwalla. Wa baligh fil istinshaq, kuma in ka zo shaƙa ruwa ka kai matuƙa, illa an takuna sa'iman, sai dai in kana da azumi, nan ba za ka kai matuƙa ba wajen shaƙa ruwa. Kenan kaga wannan ya nuna mana daga cikin hanyoyin da wannan hadisi da annabi ya ce mishi ka kai matuƙa alaihi salatu wassalam in kana shaƙa ruwa lokacin da kake arwalla, sai dai in kana da azumi. Wannan sai nuna cewa daga cikin hanyoyin da in wani abu ya shiga ya huce ta hanyar su azumi na lalacewa akwai hanci. To kuma da Allah ya ce wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad a zuwa ƙarshen ayar, wannan ya nuna kuma hanyar baki an hana ka sa wani abu ciki, ka ci wani abu ya huce cikin baki, a wannan yana lalata azumi. Ta hanyar hanci azumi yana lalacewa. To amma sauran hanyoyi za ka samu malamai na saɓani kansu, kamar mutum ne ya ɗiga wani abu cikin kunnen shi, ba maki kuma shi a makoshi, ko ya matsa ɗan matsi a ido, ya shi ɗanɗanon shi abin nan, wannan dukkan su ingantaccen magana ba su ɓata azumi. Ta kunne ko ta ido in ka sa magani ko ka ji alamun shi a cikin makoshinka, azuminka bai kare ba. Wanda wannan hadisi hadisi ne sahihi, Sheikh Al-Albani ya ingantar da shi, Muhammad Nasiruddin a cikin littafin shi Irwaul Ghalil fi takhrij ahadith Manar sabil. قال حدثنا أبو موسى قال حدثنا صفوان بن عيسى قال حدثنا بشر بن رافع عن طارق بن محمد أو محمد بن طارق عن لقيط بن عامر أنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم، cewa ya tambaya annabi alaihi salatu wassalam عن الوضوء game da arwalla. Qala ya ce fa amarani, sai min umurni, au qala ko cewa yi idza kunta sa'iman, idan ka kasance mai azumi, fastanthir ruwaidan, ka shaƙa ruwa a hankali, kar ka kai matuƙa. Mas'ala ta ko matashiya ta 77, tuhfatu sa'im. Me tuhfa da Hausa? Malam wakil, kyauta ko? Na zauna na kai minti nawa ina ta tunani wa in na zo tuhfan nan ni zan fassara shi da Hausa. Sai bari kira wani cikin yan uwa daga cikin malamai, ya ce mishi wani kake fassara tuhfa? Ya ce ni ba yau ma da ka tambaye ni ba, ma taɓa tunanin ta taɓa zuwa a karatu ba. To kaga a kaga ko na manta tsaraba ko kaga na manta. Malam wakili ya ce kyauta ko duk dai abu ɗaya ne, tsaraba, kyauta, dukkan su abu ɗaya ne. Abinda za a ba mutum wanda yake da wata kima da daraja wanda za ta faranta ka, kyauta na shiga ciki, tsaraba na shiga ciki da sauransu. قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا أبو معاوية قال حدثنا سعد بن طريف. Wannan ku sha mai layi, matruk ne. Ibn Ma'in ne ko Ibn al-Madini yake cewa la yahillu li ahadin an yarwiya anhu, bai halatta ma kai riwaya daga gare shi. An Umair ibn Ma'mur an al-Hasan ibn Ali annahu qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama tuhfatu as-sa'im, kyauta ko kuma tsarabar da ake baiwa mai azumi shine adduhun, mai. Wato yana daga cikin abubuwan da ke ɗauke mai kewa ya faranta mai rai, da yake su kasan lokacin galibi suna da gashi, to aka ba mutum mai, wannan zai faranta mishi rai. Wal mijmaru, mijmar ya sa gunku. Tayyib.
Shine abun zuba, me ake cewa, abun zuba turaren wuta. Eh, majmar dai da kuke cewa nan. Nan majmar kuke cewa ko? Eh. Majmar ɗaya asalin shi larabci ne. Eh, asalin shi larabci ne. Ha? Mangal. Mangal Hausa? Okay. To wannan yana nufin abin da za a bashi wanda yake sa turare, wanda in ya sa turare zai ji kamshi. Wannan hadisi mawdu'i ne. Hadisi ne mawdu'i. Sheikh Al-Albani ya mishi takhriji a cikin Silsilatul Ahadith Ad-Da'ifa. At-Tirmidhi da rawaito shi, shi ma ya nuna cewa hadisi ne wanda bai inganta ba. As-sa'imu yastak. Bayani game da cewa mai azumi yakan yi aswaki. Daga cikin dalilai da ke nuna mai azumi na asuwaki, al-Imamun Nasa'i cikin Sunan Nasa'i, yana daga cikin babukan da malamai suka jinjina ma Nasa'i a kan shi. Da ya zo cikin Sunan Nasa'i sai ya kulla babi, ya ce babin da ke nuna cewa mai azumi yana asuwaki da sahe ko da marice. Sai ya kawo hadithin da annabi ke cewa alaihi salatu wassalam, laula an ashqa ala ummati la amartuhum bis-siwak inda kulli wudu'in. Kaga ai wudu cikin duk lokaci ya guda biyar ana yin su har la'asar. Ina wannan sai nuna cewa mai ko kana azumi kuma kana iya kai asuwaki da sahe ko kuma da marice. قال حدثنا أبو بكر قال حدثنا شريك عن عاصم بن عبيد بن عمر عن عبد الله بن عامر بن ربيعة عن أبيه أنه قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم، ya ce ya ga annabi alaihi salatu wassalam, yastaku, yana aswaki, huwa sa'im, yana da azumi. قال حدثنا أبو بكر قال حدثنا ابن فضيل عن أبي سنان عن أبي صالح عن أبي هريرة وأبي سعيد رضي الله عنهما أنهما قالا، su biyu suka ce, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzo Allah alaihi salatu wassalam yana cewa, wallazi nafsu Muhammadin biyadihi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ina rantsuwa da ubangijin da ran Muhammadu yake a hannun shi, la khalufu fami sa'imi, iskan bakin mai azumi, atyabu inda Allah, ya hi daɗi a gurin Allah, min rihil miski, sama da iskan turaren misk. Nan mai takhriji ya ce Ibn Abi Shayba ya rawaito shi, ya ce wa Muslim, shi ma yana Bukhari da Muslim. قال حدثنا عبد الأعلى ابن حماد قال حدثنا حماد بن سلمة عن محمد بن زياد عن أبي هريرة أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzo Allah alaihi salatu wassalam yana cewa, la khalufu fami sa'imi, iskan bakin mai azumi, atyabu inda Allah, ya fi kamshi da daɗi a gurin Allah sama da iskan almisku. Shi yasa ya ce nahwahu, kwatankwacin irin hadisin da ya gabata. Wannan hadisi abin da yake nunawa, duk mutumin da ya azumi to za ka iya samu iskan bakin shi zai iya canza, saboda tun lokacin sahur marabin cikin shi da wani abu ya shige shi, da haka akwai iskan da daga cikin tumbin shi ko sauransu zai iya hitowa da ke tasowa, wanda ya sha bamban da iskan mutumin da ya ini yana ci da sha. Amma wannan hadisin ba yana nuna cewa baka asuwaki in kana da azumi ba. Mutum ya ɗauka cewa kamar ana nuni tun da iskan bakin shi yana daɗi sai ya zo na bai asuwaki, ya ce ko da bakin shi yana wari. Ba haka ake nufi ba. Eh, ba wannan ake nufi. Da haka mai azumi yana yin asuwaki. Awa gudan bata cika ba? A to mu karanta wannan abun nan. Matashiya ta 99, yastaku awwalan nahar, mai azumi yakan iya yin asuwaki a farkon yini. قال حدثنا أبو كامل قال حدثنا محمد بن حمران قال حدثنا عطية الدعاء عن الحكم بن الحارث صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان غزا معه، yayi yaƙi tare da annabi alaihi salatu wassalam, shi al-Hakam ibn al-Harith. قال أنه قال, yake cewa, wa kana yastaku, ya kasance, wato yana mai jingina maganar ga annabi kenan alaihi salatu wassalam, cewa kana yastaku awwalan nahar, ya kasance yana aswaki a farkon yini, wala yara bi akhirihi ba'sa, baya ganin, ko ya zamanto hadithin mawqufi ne ga shi al-Hakam ne, cewa shi al-Hakam din kana yastaku awwalan nahar, ya kasance yana aswaki farkon yini, wala yara bi akhirihi ba'san, bai ganin laihi kuma dan kayi Aswaki a ƙarshen yini, wanda wannan isnadi din da'ifi ne. Akwai wannan Muhammad ibn Humran wanda saduq ne fihi lin, sai shi Atiyya wanda shi ne Atiyya ibn Sa'ad ad-Da'a, wanda Ibn Hibban ya kawo shi cikin as-Thiqat. Haka isnadin da'ifi ne, amma abin da yake kumshe da shi na saƙo, wancan hadisi yana tabbatar da shi cewa kana aika yi asuwaki a farkon yini ko da rana ko kuma da marice, ko da kana da azumi, wannan ba matsala ba ce.
Yace cikin su'al. Yace wanda ya
Eh, Ibn Hibban ya kai cikin as-Thiqat. In na ga haka a jarhu ta'dil ba sai na yi magana ba, an san me nake. Wato lam yuwathiquhu ghayru Ibn Hibban. Ibn Hibban ne ya wasaqa shi. Tawthiqin Ibn Hibban kuma kun san manhajin shi a ciki. To mu kwana anan insha Allah, a darasi mai zuwa sai mu tashi babi na 80. Allah ta'ala a'la wa a'lam. Yau mun kai hadisi.